So wannan ne zan yi amfani da shi in ce ni sallah sai dai in fara da jajanta ma al'ummar yankina na Tsafe ta Yamma akan wannan ibtila'o'a da yake ta faruwa, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da suke ta faruwa. Masu yi, in masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Sannan idan muka duba kamar yadda shagalin sallah yake ta faruwa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Alhamdulillahi, wannan rana zan yi amfani da ita in isar da saƙon gaisuwa ta barka da sallah ga al'ummar da suka zaɓe ni har Allah ya kawo ni wannan mataki na zama ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara. Ina godiya gare su, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, ya ba mu ikon wakiltar su kamar yadda suka yi tsammani. Abu na biyu, zan yi godiya da kuma barka ga sallah ga jama'ar Tsafe ga baki ɗaya. Sai abu na uku, jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Duka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu a cikin wannan jiha, dukanmu ba don mun hi kowa ba, ba don muna da wani abu ba, Allah ya jarabce mu ya ba mu wannan mulki, kuma shi muke roƙo ya shige mana gaba, mu yi iyayenmu mu kawo ci gaban da ake tsammani a cikin wannan jiha tamu baki ɗaya. Alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, ita wannan gwamnati ta mai gidanmu His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, duk wanda yake cikin wannan gwamnati ko Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi da samun mukami a cikin wannan gwamnati, ya san manuho wannan gwamnati guda ne, shine na farko a samar da tsaro, na biyu a samar da ilimi, na uku kiwon lafiya da kuma haɓako da tattalin arzikin jihar Zamfara. Idan ka duba duka waɗannan abubuwa, tsaro ba zai samu ba idan mutane suna cikin talauci da uquba. Idan ka duba alƙiblar wannan gwamnati shine ta ya za a yi a biya ma'aikata haƙoƙinsu, wannan shi zai sa zaman lahiyan ma da ake nema ya samu. Ka riƙe wa mutum haƙƙi baka ba shi haƙƙin shi ba, kuma wai sai ka ce kada ya je ya yi corruption ko ya aikata wani abu wanda ba daidai ba. Dole fasadi da abubuwa su yawaita a cikin ƙasa. Amma alhamdulillahi, shi mai gidanmu burin shi guda ne, in dai haƙƙi ne na mutane ma'aikata, insha Allahu kowa ya saurare shi, insha Allahu ya yi alƙawali zai yi iyayen shi ya tabbatar cewa kowa ya yi sallah cikin farin ciki kuma ya cika alƙawalin shi, kowa ya gani. Alhamdulillah, yanzu insha Allahu kowane lokaci za a iya samun shi ma albashin wannan wata da muke ciki wanda bai yi da ƙarewa ba. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da yi ma wannan gwamnati jagora, ya ci gaba da ba ta kariya daga duk masu yi mata fatan na ta gaza. Insha Allahu ba za su gazawa wannan gwamnati. To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, shi wannan Kwamiti da Allah ya bani jagoranci, akwai membobi da ke cikin wannan kwamiti, kuma dukansu haziƙan mutane ne. Kuma ina da yaƙini insha Allahu za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa ita wannan fanni wanda ya shahi yaɗa labarai da abin da ya shafi yawon buɗe ido da abin da ya shafi al'adunmu na jihar Zamfara, wannan kwamiti insha Allahu na san mun fara tattaunawa, za mu iyayenmu mu tabbatar cewa wannan ɓangare na yaɗa labarai muna sane da matsalolin da ake ciki. Za ka ga mutane suna cikin sauraron rediyo, za su ce an ɗauke wuta. Akwai abubuwa da dama da ke faruwa wannan sector wanda mutane sun saurari mai gidanmu kuma sun ji abin da ya faɗi akan hakan, cewa yana na yana iya ƙoƙarin shi ya tabbatar cewa an samu magance matsalolin da ke wannan fanni. Kuma kowa ya sani wannan gwamna wayayyen gwamna ne, ba sai ka je kana ta yaya za ka yi ka jawo hankalin shi a kawo ci gaba a wani fanni ba. Duk mutumin da aka ce maka ya tsaya ya yi karatu tun daga digiri na ɗaya har na biyu har na uku, kuma Allah ya ƙaddara ya zo ya yi mu'amala kala-kala da mutane, ya je ƙasashe kala daban-daban, ya san me ake kira ci gaba ta fannin information. In ka je wasu jihohi za ka gani wasu ma'aikatu yanayin yadda har za ka ga an daina yawo da fayil ana tahiyar da shi, za ka ga duk da kwamfuta ake amfani. Kuma ina da yaƙini insha Allahu za mu iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa waɗannan ci gaba da suke wasu jihohi mun kawo su a wannan jiha tamu ta Zamfara insha Allahu. To alhamdulillahi, na farko dai zan fara da yankina wanda suka zaɓe ni na zama wannan matsayi da nake a kai. Yanki ne wanda yana cikin ƙalubale babba fannin tsaro. Kiran da zan yi ga waɗannan al'umma namu shine, da farko wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi, ba komi za mu yi ba, farko shine addu'a. Kiran da zan yi, akwai malamai, matasa, mata, yara ƙanana da ke wannan yanki. Kiran da nake yi ga al'umma wannan yanki shine mu tashi mu ci gaba da addu'a. Na san ana yi, amma mu ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce ƙashin bayan kawo ƙarshen wannan matsala. Abu na biyu, na sani mai girma gwamna mun yi maganganu da shi, kuma yana nan yana iya ƙoƙarin shi ya tabbatar cewa wannan yanki namu ya samu tsaro. Ba wai yankinmu kaɗai ba, duka Zamfara. Wannan matsala ta shafi duka garuruwa mahi yawanci, har babban birnin jiha gashi ana shigowa a zuwa ɗauki wani ko ka ji wani abu ya faru, duk abin da ya shafi matsalar tsaro. Duka kira da zan yi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, mu tashi tsaye da addu'a, domin wannan matsala ta wuci gaban ka ce wai jami'in tsaro zai zo ya kawo ƙarshen wannan matsala. Amma addu'a, idan muka duba abin da ya faru Maiduguri, irin wannan matsala ta tunkare su, amma idan muka duba ba komi ya yi silar su samu sauƙin wannan abu ba shine addu'a. Kira na ga jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya, mu dage da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da muke fama da ita ta tsaro. Sai abu na ƙarshe, kira na ga al'ummar jihar Zamfara, idan aka duba ita gwamnati, idan Allah ya ƙaddara ta kafu, to farko hasatan irin gwamnati wadda ta gaji matsaloli da yawa, farko akwai buƙatar mutane su yi haƙuri. Idan aka duba tun daga mu da Allah ya ƙaddara muka zama zaɓaɓɓi 'yan majalisu na jihar Zamfara, na sani akwai ƙalubale daga yankunanmu. To ina kira ga mutanen yankunanmu da kuma al'ummar jihar Zamfara a yi haƙuri. Ita gwamnati kamin ta kafu abubuwa da dama sukan faru. Za ka ga yanzu mai gidanmu bai cika yin bacci ba, burin shi ya za a samu tsaro jihar Zamfara. Amma za ka ga wasu burinsu su ji an shiga wani gari ma Wani abu ya faru domin su zo suna yayatawa. Shi matsala irin ta tsaro da Allah ya kawo gwamnati, sai ka tsaya kai ta mata addu'a har zuwa lokacin da za ka daina yi mata uzuri. Amma gwamnatin da ko wata guda ba ta yi ba, za ka ji wani ya hito an ƙi mai kaza, an ƙi kawo ƙarshen matsalar kaza. Abin da muke nema ga jama'ar jihar Zamfara yanzu addu'a, kuma mun san ana yi, a ci gaba da yi, da kuma haƙuri, a ci gaba da yi ma wannan gwamnati haƙuri da fatan alkhairi. Da ikon Allah da ƙarfin Allah, wannan gwamnati za ta ba da mamakin da ba a yi tunani ba, insha Allahu. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, ko mun sani zai yi mana jagora a cikin wannan gwamnati. Na gode sosai.